Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ta al'ummar duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. To insha Allah, kamar yadda na saki bidiyo na hasashen abin da ake ganin zai afku. To insha Allah na ce zan bayar da addu'o'i da sirrikan da ya kamata a yi domin samun kariya daga dukkan sharri. To in Allah ya yarda, ga su zan yi kamar haka. Waɗannan addu'o'i ne na fita daga masifu da bala'ai, da fita daga wannan awarwaro ko in ce ƙawanya ta samsara da ta naɗe mu, domin gujewa a ƙarin shagala da rafkanuwa da iftila'i da azal da hau. Waɗannan addu'o'i za a sa su ne domin samu kariya daga dukkan sharri, sannan mu samu dafa'i. Alkhairan da suke cikin wannan shekara da ma gabanta, Allah ya haɗa mu da shi, Allah ya tabbatar. Akasin haka, Allah ya kauda mana da shi, Allah ya magance mana, Allah kar ya jarabce mu da shi. To insha Allah, da yardar Allah da amincewarsa, ga shi yadda wannan sirri yake insha Allah. Ana karanta ko a rubuta, idan karantawa ne akan dafa'i, ana karanta musamman ranar Asabar da Talata, ana ɗaukar ɗaya daga ciki a fara. Idan kuma akan jalabi ne, ana yin shi ran Lahadi ko ran Alhamis. Idan kuma za a yi su akan dafa'i da jalabi baki ɗaya, to mutum zai iya fara shi ran Juma'a kafin a sauko daga sallar Juma'a. Sai a fara shi ko da ba a kammala ba a fara. Idan a rubuce mutum zai yi shi a rubuce ya sha, to in son samu ne ana son a yi rubutun da tawadar rauhani ko kuma jar tawada ta masara ko ta siga, insha Allah. Ana karanta siraɗal lazina an'amta alaihim iya gun, ko a karanta ko a rubuta, ƙafa 1807. Idan kuma aka ɗauki siraɗal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to ana yin shi ƙafa 6212, ko a rubuce ko a karance. Sai kuma Fatihatul Kitabi, ita ma a karance ko a rubuce, ƙafa 12,000, sai Kursiyu ƙafa 365, sai Falaƙi da Nasi ƙafa 366, sai Ikhlasi ƙafa 1002. Sai kuma a Suratul Fatihatul Kitabi da Ikhlasi da Suratul Ɗaha. Mutum zai ringa yin su in ya samu sarari ƙafa 41. Idan kuma ya sirka ta kamar haka, ma'ana Suratul Ɗaha, sai ya ɗau duk aya, sai ya karanta wa yassirli amri ƙafa 10. To idan a rubuce ne, ana son a yi shi ƙafa 111. Babban adadi ƙafa 1111. Idan kuma kullum yana da lokaci karantawa yake so ya yi, to zai ringa karanta ta ƙafa ɗaya, amma duk aya wa yassirli amri ƙafa 10, insha Allah. Sai kuma ababe na wanda mutum zai haɗa na hayaƙi domin dafa'i da jalabi. Su ne kamar haka. Mutum zai samu hancin kuɓewa guda bakwai ya busar da shi, sai kuma ya sami ‘ya'yan aduwa kamar haka, to amma sai a ƙone shi ya zama gawayi, to sai a ɗauke su guda bakwai su ma, sai kuma a sami ƙayar bushiya, wato bayan tan nan kenan, wanda yake a zaman gashinta, to sai a same shi. Sannan kuma sai abin da yake da sauƙi kuma yake da wahala a gun wasu, shi ne samun dattijo tsoho mutumin Allah, Ko makaranci wanda akwai mutane da yawa a ƙarƙashinsa, ko kuma limami. Ya zama dai dattijo ne kuma na kirki, mai kirki, dattijo dai, dattijo kamar yadda aka sani mutumin kirki. To idan aka sami wannan lokacin da aka masa aski ana zubar da gashi, to irin gashin da aka zubar na kansa, to ana ɗiba ko ya yake sai a haɗa a waɗannan gawayin aduwa da hancin kuɓewa da bayan bushiya, za a musu dakan hayaƙi. Idan aka musu dakan hayaƙi, mutum ya ringa ɗiba yana yin hayaƙi da shi. To alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ba zan ce komai ba, amma masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su jarraba su gani. Su za su ba wa kansu labari ko da ba su ba mu ba. Duk wanda ya gwada wannan sirri ya yi, to ya yi wa Annabi salati, ya gode wa Allah. Domin wannan sirri ne, sirri ne mai ƙarfi wanda ba fitowa ma ake a faɗe shi a social media ba. Amma kasancewar yadda shekarar take da hasashen da manazarta da malamai suka yi, akwai wasu ababe na tsoratarwa. To Allah ya kare mu da dukkan sharrin komai da kowa, alkhairan cikinta Allah ka tabbatar mana da shi. To shi yasa aka fitar da wannan sirri. Da haka nake wa kowa fatan alkhairi. Masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yi mana liking, a yi subscribing, a yi sharing saboda Muhammadu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna gaishe da kowa da kowa. Ma'assalam.